بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي فسدت عقول فنفتك من الوجود، وضلت أحلام فحصرتك في كل موجود، وانحرفت فطر فادعت بأنك عين الوجود. تقدست إلهي من حصر مخلوقاتك، وتنزهت إلهي عن ممازجة مصنوعاتك. سبحانك، كيف يحوم حول حماك العدم وأنت الحق المبين؟ وكيف لا تختص بوصف البقاء والقدم وأنت رب العالمين؟ نعوذ بك من وهم حلولي يحترف الإلحاد، وخيال وجودي يعتقد الاتحاد، وضيعة دهري يبغي في الأرض الفساد. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bamu dama na rai da lafiya domin mu ci gaba da wannan karatu da muke yi daga zawiyar Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu da ke Zaria, inda muke karatun wasu ilmoma. Za mu ci gaba da karatunmu na ilimin usulul fiqh daga wannan littafi na Miftahul Wusul ila Bina'il Furu'i ala al-Usul na al-Imam Al-Sharif Abil Hassan Ali Tilmisani, wanda kamar yadda muka sani littafi ne a cikin usulul fiqh, amma ba da tsari irin na littafan usulul fiqh ya rubuta shi ba. Wato ya fi kama da kace ma aji na biyu ne a cikin usulul fiqh. Bayan ka karanta usulul fiqh, ka fahimci mustalahat ɗinsa, ka fahimci qawaid ɗinsa, so yanzu yana son ya koya maka ne yadda za ka haɗa wannan qawaid ɗin da ka karanta, ka haɗa su kuma da furu'. Wato abin da kake karantawa a muktasar, a matnur risala da izziya da Mukhtasar Khalil da sauransu yanzu, da kuma abin da ka karanta a cikin littattafan da ka karanta a baya, su Waraqat, su Luma, su Jam'ul Jawami da sauransu, yanzu yana son ka haɗa su kai aiki da su, ka gano ta yaya ake samar da furu' daga cikin usul, ta yaya ake samar da usul daga cikin furu', afwan, ta yaya ake samar da furu' daga cikin usul, domin usul su ne farko, su ne asali. To ya za a yi ka fitar da furu'? Wato yana son ya koya maka ijtihadi, amma yana son ya koya maka ne daga tatbiqat ɗin malamai. Ya aka yi malamai suka fitar da hukunci kaza, ya aka yi suka yi saɓani a hukunci kaza. So wannan shine abin da yake koya mana a cikin wannan littafin. Kuma ya fara mana, ya yi mana magana akan adilla ne. Ya ce adilla ɗin nan da muke gani sun kasu kashi-kashi. Akwai abin da dalili ne akan kanshi, akwai abin da kuma yana ɗauke da dalilin ne. Ya magana akan wasu abubuwa da tafsilat wanda mun riga mun yi su, amma dai ya yi magana akan Qur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi da istishab da istidlal da sauran wasu abubuwa na adilla. Sannan ya zo ya ce maka ad-dalilul manqul, wato ad-dalilun naqli ko al-aslun naqli, yana da wasu ƙa'idoji ko yana da wasu sharuɗa. Abin da yake nufi da dalilun naqli ko al-aslun naqli shine dalilai daga cikin wa'annan alkitabu wa sunna wal ijma' wal qiyas din, akwai waɗanda naqliya ne, wato me ake cewa ne, naƙalin su ake yi, zance ne, ba ijtihadi ba ne, zance ne. Wato kamar yana magana ne akan Alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ainihin al'adillatun naqliya. Wato ana cewa ne na ji daga wane, na ji daga wane har zuwa ƙarshen sa. Wato hadisi kenan, misali a ce na ji daga wane, na ji daga wane har zuwa ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani kuma sai a ce shi ma yana da hanyar sa na riwaya, amma sai mu ce dai yana daga cikin Alqur'ani, Allah ya faɗa kaza. Kaga dukan su naqali ne. To sai ya ce wannan duk wani adilla naqliya, wato alkitabu wa sunna, kafin kai aiki da shi akwai wasu sharuɗa guda huɗu dole sai ya cika kafin kai aiki da shi. Da alkitabu wa sunna din ba dole ne. Na farko ya ce, na farko shine an yakuna sahihan nisbati ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wato sahihas sanadi, isnadin sa ingantacce ne. Na biyu ya ce muttadihad dalala, ya zama dalalansa akan hukuncin da ake magana bayyana yake, ba wani rudani, wannan ayan ko wannan hadisin tana magana akan kaza ne. Na uku ya zama mustamirral hukmi. Menene mustamirral hukmi? Ya zama hukuncinsa har yanzu yana nan ana aiki da shi, ba abu ne wanda aka fara aiki da shi sai aka dakatar aka canza hukuncin ba, ko aka dakatar da wannan hukuncin ba. Wato yana magana akan nasikh wal mansukh kenan. Akwai abin da Allah subhanahu wataala yakan yi umarni da shi, sai daga baya ya dakatar da wannan umarnin, ya ce shikenan kun yi, to shikenan ya isa haka nan, ko kuma ya ce an canza muku hukuncin saboda sauƙaƙawa.
Mustamir al-hukmi kenan. Sharaɗi na huɗu na ƙarshe shine ya zama rajihan inda ta'arudi. Idan da zai zama wannan ayan ko wannan hadisin ya yi karo da wani hadisin, to wanda za ka yi aiki da shi ya zama ya yi rinjaye akan wancan wanda ya saba da shi ɗin. Ba zai yiwu ya zama hadisi ya yi karo da wani, sannan kuma ka je ka ɗauki wanda aka fi shi ƙarfi ka ce kai da shi za ka yi aiki ba. A'a, ba zai yiwu ba. So wayannan dalilan ko wayannan sharuɗan guda huɗu su ne aka gindaya su, malamai suka gindaya su kafin a aiki da kowane aya ko hadisi. Kuma su ɗin nan ɗaya bayan ɗaya ya zo ya bi su yana ta bayani dalla dalla. Alhamdulillah, karatukan da muka yi a baya duka magana ne akan sharaɗi na farko ɗin nan, wato sahihar sanadi, ya zama ya sanadinsa ya yi inganta, inda ya magana akan mutawatiri, ya shigar da Alkur'ani a ciki, sannan ya shigar da hadisi mutawatiri cikin wannan. Sannan kuma ya zo ya magana akan ahad, ya magana akan shurut na ingancin ahad, inda ya magana akan hadisi sahihi da tarifansa da sauransu, wanda har ya shigar da mu abubuwan da ya fi kama da a ce mustalahul hadith ne. Yau karatunmu zai zama shiga cikin sharaɗi na biyu, wato muttadihad dalala ɗin nan, ittidahud dalala, bayyanan dalala. Idan aya ta zo ko hadisi ya zo yana magana akan wani abu, ya zama dalalansa akan hukuncin nan a bayyane yake. Menene ma'anan haka ko menene amfanin haka? Abin da yake nufi wannan shine, bayan ka wuce sharaɗi na farko, ka sami hadisin ka ingantacce ne, an ce wannan hadisin yana magana, ya ce misali, kana idza rafa'a yadahu kab raf idza rafa idza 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 rafa'a kabbara misali, wato idan sayyidina Rasul sallama ya miƙe zai sallah misali, yana kabbaran harama misali. Ka sami hadisi haka, sai ka ce to yanzu wannan hadisin yanzu ka samu, ka yi bincike, ka gano cewa ingantacce ne. Yanzu abin da kake buƙata domin kai kabbaran harma, ka san cewa kabbaran harma wajibi ne, shine ka san cewa dalalan wannan hadisin akan abin da kake magana ɗin nan bayyana ne. Wannan kuma ya za ka yi ka gane? Shine zai faɗa maka mustawayat ko maratib ko kuma daraja daraja na dalalan abubuwa akan ma'anansu. Shine zai magana akan annasu, ya magana akan az-zahiru, ya magana akan al-muhtamalu, ya magana akan al-muhtamal ko al-mu'awwal, sannan ya magana akan al-mujmal. Menene annasu? Ba shine ba mu riga mun zo wajen ba, amma ina muqaddima ne kawai. Wato annasu shine abin da dalalansa akan abin da ake magana akai la yahtamilu ta'wil, ba yanda za a iya ɗauki tawili. Da an faɗi wannan abin, baka isa ka ce wai a'a, ƙila ana nufin kaza ne, ƙila ana nufin kaza ne, a'a. Har malamai ma suna ce mai wani tarifin nasa, suna cewa ma tanziluhu ma ta'wiluhu tanziluhu, wato wanda shi fassaran shi kawai saukan shi, da ka gan shi da ka san ma'anan shi. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Wannan bai yi ba, duk da dai shi ma zahiri ne, amma dai ba shi ba. Misali, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Da zani mai zina namiji da mai zina ta mace, dukansu ai musu bulala nawa? Mi'ata jalda, 100 ko? Wannan bulala 100 ɗin nan da aka faɗi, zai yiwu ka ce a'a, ana nufin 90 ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Zai yiwu ka ce a'a, ana nufin ko 110 haka ba laifi? Ha, ba zai taɓa yiwuwa ba. An riga an faɗi adadi, dole ka ɗauke shi akan yadda yake. Wannan ana ce masa nas. So idan ka sami nassi, ka same shi kuma ingantacce, wato ka sami aya ta zo ko hadisi ya zo kuma da dalala na nassi, to wannan yana ɗaukan, wato baya ɗaukan tawili, dole ne a aiki da shi. Malamai ma suna cewa ai ba a saɓani akan irin wannan. So akwai kuma az-zahir, wanda shi yana da ɗaukan tawili, yana iya nufin kaza, yana iya nufin kaza, amma zaka iya cewa 60% ɗin ma'anansa ya fi rinjaye akan kaza. Misali, kalman wasariqu da na kawo ɗazu, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Wanda ya sata namiji ko da na mace, ga hukunce hukuncen nan a bayyane. To satan nan, wane ne ake cewa mai sata? Shin wanda ya zo ya lallaba kana cikin lamuranka, sai lallaba ya shiga aljihunka ya ɗaukan maka abu, ko kuwa wanda ya shiga gidanka baka nan ya ɗaukan maka wani abu, ko kuwa wanda ya ɗauka makami ya kalle ka ya ce ko ka bani ko in kashe ka? Eh, ai duka wa'annan nau'i ne na sata ko? To wanne ne ake nufi sata? Dan malamai sun yi saɓani. Me yasa suka yi saɓani? Saboda yana ɗaukan tawili.
Domin zai iya ɗaukan wannan, zai iya ɗaukan wancan, zai iya ɗaukan wancan. Larabawa ma kowanne daga cikinsu suna iya kiran shi da wani suna na musamman, amma dai yana iya kuma ɗaukan wannan sunan. To wannan shi ake cewa az-zahir. Idan ka duba ka ga wanne ne ya fi kusa da abin da ake nufi, sai ka ce a'a, wannan ne. To tun da shi ne ya fi bayyana, sai ka ce to shi ne az-zahiru. Ɗayan ma'anan kuma wanda yake da rauni ana ce masa al-mu'awwalu ko al-muhtamalu. Amma malamai ba wai suna cewa ne kawai da kaga a zatanka cewa wannan yafi ma'ana ko yafi bayyana sai ka ce shi ne az-zahir ba. A'a, akwai ƙa'idoji, akwai ƙa'idoji. Misali, idan da zai zama an yi karo tsakanin al-haqiqatu wal majaz, zaka ce to al-haqiqa shine az-zahir. Idan da zai zama an yi karo tsakanin al'amu wal khasu, al'amu shine az-zahiru. Idan da zai zama a tsakanin al-mutlaq wal muqayyad ne, al-mutlaq shine az-zahiru. Idan da zai zama tsakanin at-ta'sisu wat takraru ne, zai zama at-ta'sisu shine az-zahiru. Haka har abubuwa wajen guda 11 suna cewa kaza idan ya karo da kaza to kaza shine az-zahir, kaza idan ya karo da kaza, kaza shine az-zahir, haka har ƙarshen sa. In mun zo insha Allah malamin yayi bayani irin su. To sai ka zo kuma akan al-mujmal ko kuma al-muhtamal. Mun riga mun shigar da shi cikin az-zahir. Al-mujmal shine abin da yana da ma'ana biyu kuma ba za ka iya cewa ga wanda ya fi ba, bayan da za a yi ka ce ga wanda ya fi. Domin misali suna ne, wannan kalman ana kiranta da wannan ma'anonin guda biyu kuma babu rinjaye, babu haƙiƙa da majazi, dukansu haƙiƙa ne. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Haka ne aya? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wa'inda aka sake su, iddan su za su jira har na tsawon ƙur'i uku. Menene ƙur'i? Malamai suka yi saɓani, saboda a larabci ma an yi saɓani. Wasu sun fassara shi akan haida shine ƙur'i, wasu kuma sun ce tsarki shine ƙur'i. Kuma da aka duba a ma'ajim na lugha duka suna faɗin wannan da wayannan ma'anonin guda biyu, wanda shine wani babi ne a cikin lugha ana ce masa al-abdad, kalma ɗaya wanda yana ɗaukan ma'anona guda biyu kuma ma'anan a haƙiƙa haka yake. Irin su aljaun, kalman jaun yana nufin fari, yana nufin baƙi, duka kuma haƙiƙa ne. Ko akwai irin wayannan abubuwan. Zauj yana nufin miji, yana nufin mata, domin shine asali. Zauju wa zaujatu malaman fiqh ne ke yawan amfani da shi, amma asali az-zawj miji, az-zawj mata, haka abin yake. So irin wa'annan kalmomin idan suka zo, wanne zaka ɗauka? Mun gane? Yana faruwa a cikin ishtirak, yana faruwa a cikin abubuwa da yawa. So a taƙaice dai wannan shine abin da ake nufi da ittidahud dalala. So ana aiki da annas, ana kuma aiki da az-zahir. Al-mu'awwal ba a aiki da shi sai idan zahirin ba zai yiwu ba, an sami wani dalili da ke nuna maka cewa al-mu'awwal din shi ake nufi. Wato ga haƙiƙa wannan lafazin ya zo, zaka iya ɗaukansa akan haƙiƙansa, zaka iya ɗaukansa akan majazi. Kaga haƙiƙa ya kamata ka bi ka aiki da shi ko? To sai ya zama ka duba kaga cewa ga wata aya can da ta zo ta wani wajen, ko akwai wani hadisi da ya fassara wannan ayan wanda yake nuna cewa kamar majazin ake nufi a wajen nan ba haƙiƙan ba. Insha Allah in mun zo za mu ga misalansu da bayaninsu dalla dalla insha Allah. Za mu karanta daga lafazin malamin. Albabu Thani fi kawn al-asl an-naqli muttadih ad-dalala. Yace i'lam anna ittidah ad-dalalati yakhtalifu bi ikhtilaf al-matn, fa inna al-matna imma qawlun wa imma fi'lun wa imma taqrir. Yace ittidahu dalala da kake gani yana sabawa kamar yadda matani ke sabawa. Domin kamar yadda karanta a musalawul hadis, ai matani na hadisi ko dai ya zama qaul ne, wato zance ne, au fi'lun, wa imma fi'lun ko ya zama aiki ne, wa imma taqrir ko kuma ya zama taqrir ne, wanda kuma duk mun san ma'anan su insha Allah. Fa hadhihi thalathatu aqsam, wannan abubuwa guda uku kenan. Al-qism al-awwal al-qawli. Yanzu zai magana akan al-qism al-awwal, kuma ku sani zai daɗe, zai tsawaita magana domin shine ma mafi muhimmanci, domin al-aqwal sun fi al-af'al yawa ai. Inda zaka duba hadisan da littafan hadisi waɗanda suka tara al-aqwal da af'al a waje ɗaya, zaka ga cewa aqwal sun fi yawa. Kamar in ka ɗauki al-Jami'ul Kabir na al-Imam Suyuti, wanda yake ce ma jam'ul jawami, ko ya tattara hadith qawliya da hadith fi'liya, kuma za ka ga al-hadith al-qawliya sun ninninka hadith fi'liya. Haka ne in ka ɗauki kaman littafin nan na duk da shi ma kaman aiki ne kawai akan jam'ul jawami din, wato Kanzul Ummal. Kanzul Ummal shi ma kaga ai zaka ga aqwal sun fi af'al yawa.
Ya ce al-qismul qawli, i'lam anna al-qawla yadullu ala al-hukmi min jihatayn. Ka sani zance, wato magana na sayyidina Rasulullah sallama ko na Allah subhanahu wataala, yana nuni akan hukunci ta hanyoyi guda biyu: min jihati mantuqihi wa min jihati mafhumihi. Ko dai daga jihan lafazinsa, abin da aka yi nutuki da shi, ko kuma daga jihan mafhumihi, wato mafhuminsa. Mafhumi abin da ake nufi, wato za mu yi magana dai akan sa. Ko dai ya zama daga lafazinsa, lafazin nan ya ce a yi kaza. Yanzu misali ayoyin da muka dinga buga misalai da su, sarqo sariqatu wazaniyatu wazani, kaga duka suna magana ne akan dalalan lafazin Allah subhanahu wataala yana nufin kaza ne, ko? Wannan shine ake cewa al-mantuq. Al-mantuq kenan, al-mantuq abin da aka furta. So dalalatul mantuq kenan. Akwai dalalatul mafhum. Shi kuma dalalatul mafhum abin da ake nufi da shi shine abin da aka gano shi daga nutuki din, ba shi aka furta ba, amma an gano shi daga wannan nutukin ne. Misali, Allah subhanahu wataala ya ce, okay, ga wannan misalin mafi bayyana sosai: wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Ana magana kan iyaye ko? Ai musu biyayya. La taqul lahumu uffin, kakka taba ce musu, me ake cewa, me za a fassara uffin? Kakka taba faɗa musu kalma mara daɗi kawai. Kakka taba faɗa ma iyayenka kalma mara daɗi. Wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Okay. Yanzu wannan ayan kaga abin da ta yi mana magana akai shine kada mu yi musu magana mara daɗi, ko? Yaya, mene hukuncin dukan su? Wal iyazu billah. Haramun ne? Ƙwarai kuwa haramun ne. Ai ya ma fi wancan haramci, amma daga ina muka samo shi? Ai Allah bai ce kar a dake su ba. Ai mafhumin wannan, kakka ma fara ka faɗa musu magana mummuna, ballantana fiye da haka, ko? Kaga Allah bai faɗi wannan ba, amma mafhumin wannan ayan yana nufin to ballantana wancan, ko? Wannan ana ce masa mafhumul muwafaqa. Wato abinda shi akwai abin da aka yi shiru ba a yi magana a kansa ba, amma ya ma fi cancantan hukuncin, ya hukuncin ma ya fi cancantan shi. An ce la taqul lahumu uffin, to la tadribuhuma fa, ai shi ya ma fi cancantan a ce masa haka, ko? Akwai abin da ake cewa kuma mafhumul mukhalafa. Shi kuma shine abin da tunda aka ce ka yi kaza, ana nufin kada ka yi kaza kenan, ko? Ma'ana idan aka ce maka misali, me za mu kawo a cikin mafhumul mukhalafa? Mafhumul mukhalafa yana zuwa a abubuwa da yawa, kusan ko ina ma za ka shigar da mafhumul mukhalafa. Har yanzu da za mu ce ma misali, in irtabtum fa iddatun misali ma, azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. Wannan kaɗai da kace azzaniyatu wazani, ga hukuncin su, ko? Fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. Me zina namiji, me zina ta mace, ga hukuncin da za musu. Wanda ba sa yi fa, kai musu hukunci? A'a, ai wa'innan aka ce kai ma hukunci. An gane? Wa'innan aka ce kai wa hukunci. Ko aka ce maka idan lokacin la'asar ya shiga, kai sallar la'asar, idan bai shiga ba fa? Shine mafhumul mukhalafa din. Wato an ce kayi kaza idan kaza ya faru, to idan kaza bai faru ba fa, a'a, kakkai hukunci, kakkai wannan abin. Mafhum yana da bayani mai tsawo sosai. Akwai mafahim har guda takwas wanda malamai suka gindaya su. Akwai mafhumul sharti, mafhumul illati, mafhumul sifati, mafhumul laqabi da sauransu, har zuwa mafhumul laqab shine ma na ƙarshe wanda wasu ba su aiki da shi. So in mun zo shi ma za mu ga bayaninsa. So abin da dai yake nufi kenan da ya ce alqawlu yadullu ala al-hukmi min jihatayn, min jihati mantuqihi wa min jihati mafhumihi. Al-jihatu al-ula jihatul mantuq. Yanzu zai magana akan jihatul mantuq. Yace ilam أن النظر في دلالة المنطوق قد يكون في دلالته على الحكم نفسه وقد يكون في دلالته على متعلق الحكم. Yace ka sani dalalan mantuq ɗin nan da muka yi magana a kai, ko dai ya zo akan yana nuni akan hukuncin kansa, ko kuma yana nuni akan abin da ke da alaka da hukuncin, wato wannan aikin. Duka yana zuwa, kuma zai zo ya bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Wal hukmu ya ta'allaqu bil mahkumi alaihi. Shi kuma hukunci da kake gani Yana da alaƙa, wani lokaci yakan ratayu da al-mahkumu alaihi, wato wanda aka wajabta wa hukuncin, wato al-mukallaf kenan. Oh, wa huwa al-mukallaf, ga mai nan yayi bayani, wa huwa al-mukallaf. Wa bil mahkumi fihi, wani lokaci kuma da abin da aka yi hukunci a cikinsa, wato aikin kenan. Wa huwa al-fi'lu, ga yana shi ma ya faɗi, yace wa huwa al-fi'lu. Thumma al-fi'lu qad yata'allaqu bima yuta'adda bihi. Shi kuma aikin nan da kake gani da ake magana a kansa, qad yata'allaqu bima yuta'adda bihi, zai yiwu ya zama wani lokaci yana da alaka da abin da ake yi da shi. Kamar misali yace kalma'i was sa'idi fi taharati. Aikin shine at-taharatu ko tsarki. So wani lokaci yakan zama yana da alaka da abin da za a yi wannan aiki, wato hukuncin wani lokaci yakan zama yana da alaka da abin da za a yi wannan aikin da shi. Kaga dai ka san hukuncin tahara an yi maka bayanin sa, wajibi ne a lokacin da ake bukatar sa. So shi kuma wani lokaci hukuncin zai zo ya zama yana da alaka har da abin da za a yi wannan aikin. Shine wajen da za a yi tahara din, sai ya zama misali ana buƙatar waje mai tsarki domin yin tahara. Wani lokaci a'a, da ruwan da za a yi aikin, za a yi wannan tsarkin da shi, sai a ce ruwan nan sai ya sifantu da kaza da kaza, ga sifofinsa, ga sharuɗansa, domin ya zama ya halasta a yi tsarki da shi. Warraqabatu ko warraqabati wal it'ami fil kaffarati. Haka nan hukuncin kafara idan ya zo, shi ma zaka ji an faɗi ga irin sifan wuyayen da ya wajaba ka yantar. Wuyayen da aka ce ana nufin bawa kawai ko baiwa. Wal it'am, haka nan da wajen it'am, wane zaka ciyar ko kuma ya zaka ciyar din. Wa qad yata'allaqu bima yuta'adda bihi zamanan, yana iya yiwuwa kuma ya zama yana da alaka da abin da ake yi da shi amma zamanin, wato lokacin da za a yi wannan aikin. Ka auqatis salawati was siyam, kamar lokutan sallah da lokutan azumi. Wa makanan, ko kuma wajen da za a yi wannan abin, kal harami wa arafata wal masajid, kamar al haram, wajen da ake aikin umra ko hajji, wa Arafa, da kuma Arafa, akwai ibadan da dole sai a wajen za a yi shi, alwuqufu bi Arafa. Wal masajid, akwai ibadan da a masallaci ake yin su ko kuma ga sifofin masallacin. Wa bil jumla, yace a taƙaice dai, fa hiya muta'alliqatun lil hukmi ba'ida, yace wa'innan wasu abubuwa ne wanda suna da alaka da hukunci amma suna da nisa. فلذلك انحصر الكلام في هذه الجهة في الدلالة على الحكم وفي الدلالة على متعلق الحكم. Yace shi yasa karatunmu a nan yanzu ba za mu yi magana akan wa'annan abubuwan masu nisa ɗin nan ba, za mu yi magana akan abubuwan da suke da kusa, suna da muhimmanci, domin littafin sa muktasar ne, ba yayi ne domin faɗaɗa komai da komai ba. So yace za a yi magana akan ad-dalalatu alal hukmi, dalala akan hukunci, nassin nan ya zama ya zo yana dalala akan hukunci, ko kuma ad-dalalatu ala muta'allaqil hukmi, ko kuma abin da ke da ta'allake da wannan hukuncin. Afwan, kalman annasu tana da rikitarwa kuma za mu yi ta jinta dole. So nassu yana da ma'anansa na lugha wanda kuma malaman fiqh sun fi amfani da shi. Nassu yana nufin gundarin zancen wani, ana ce masa annasu. Idan na zo ina riwaya na ce na ji daga malam wani, shi ma ya ji daga malam wani, malam wanan nan ya ce kaza, to daidai zancensa ɗin nan wanda inda a ka'idar rubutu ne zaka sa su baina qausain, wato tsakanin quotation mark guda biyu, ta nan da ta nan, to wannan shi ake cewa annasu a yaren larabci. Kuma malaman fiqhu shi suke amfani da shi a matsayin nassu, sai su ce alqur'ani nassul qur'ani ko nassus sunnati ko kuma nassu hadha alalimu bi kaza. Amma malaman usul a ka'ida abin da suke nufi da annasu shine bayanin da muka yi ɗazu, kalam, wato zancen Allah subhanahu wataala ko zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda bai ɗaukan tawili, bai ɗaukan fassara fiye da ɗaya, shine ake nufi da annasu wajen malaman usul. Kuma shine suke nufi idan kaji suna cewa lajtihada ma'an nas ko lajtihada ma'a wujudin nas, wato ba a ijtihadi idan aka sami nassi. Idan ga maganan Allah subhanahu wataala ko maganan sayyidina Rasulullah sallama wanda ya zo baya ɗaukan tawili, ba yadda za a yi kuma a ce wai ga wani yana ijtihadi, ba zai yiwu ba. Ai ijtihadi yana zuwa a inda ya zama hadisi bai inganta bane, ko kuma hadisi bayaninsa, ma'anansa laysa wadihan, ko a nan ne za a ce ana ijtihadi. Amma idan ya zama nassi ne la yahtamilu ta'wil, to ba zai yiwu a ce akwai wani maganar ijtihadi ba. So idan suka ce la ijtihada ma nas, abin da suke nufi kenan. So idan ka ji muna magana akan nas, gaskiya ka a riƙa ƙoƙarin rarrabewa. Wani lokaci saboda sabo zai zama ana nufin kawai maganan Allah subhanahu wataala ko maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato alwahyan.
Za mu iya faɗin shi da ma'anan nassi ɗin. Wani lokaci kuma da nassi na ma'anan usul, na ma'anan shi wajen usuliyun, wanda al-shay'u alladhi la yahtamilu at-ta'wil. So wannan dai a taƙaice shine inda za mu tsaya. Insha Allah zai zama karatunmu na gaba za mu fara inda yake bayani akan fi dalalati ala al-hukmi, sannan mu zo ad-dalalatu ala muta'allaq al-hukm. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.